To fa, haɗuwar Injiniya Abba Kabir Yusuf da Kashim Shettima a filin saukar jirgi na Aminu Kano, lallai abin ya yi matuƙar burge mutane sosai, inda mutane suka gane cewa lallai akwai abin da suke shirin ƙullawa. Domin kuwa a kwanakin baya an samu rahoto kan cewa Kashim Shettima ɗin ya je ƙasa mai tsarki, wato Saudiyya. Sai a yau ne muka samu rahoto ya dawo ƙasa Najeriya, inda ya sauka a jihar Kano a filin saukar jirgi airport da ke Aminu Kano. Masu sauraro, ku biyo har zuwa ƙarshen wannan shirin domin jin kanin labaran, ku ji kuma dalilin haɗuwar tasu. To mai sauraro, kafin nan muna ga mai roƙonka da idan wannan ɗin ya kasance shine shigowarka ta farko wannan tasha tamu mai albarka, da ka yi mana subscribers, kana ka yi mana alamar ƙararrawa, sannan kada ka manta ka yi mana liking a ƙasan wannan bidiyo. Domin hakan ne zai sa ka ci gaba da samun sababbin shirye-shiryen namu na kai tsaye da zarar mun ɗora. Abba Kabir Yusuf ya sauƙi Kashim Shettima, inda a yanzu haka ga su nan dai suna tafiya zuwa gidan gwamnatin jihar Kano ta Abba Kabir Yusuf. Sai dai kuma wata shira da 'yan jarida suka yi da gwamnan. Gwamnan an ji yana cewa Bola Ahmed Tinubu ne ya turo shi zuwa wajen Abba Kabir Yusuf domin su tattauna akan wani abu da ba kowa ne ya sani ba. Kwankwaso ya yi zazzafan martani akan haɗuwar tasu, inda aka ji Abdullahi Umar Ganduje shi ma da yana cewa ya zama dole 'yan jarida su ci gaba da tsiye Kashim Shettima, domin kuwa bai kamata ya haɗu da Abba Kabir Yusuf ba in dai ba wata ƙulleleliyar suke haɗawa a ƙasa ba. To mai sauraro, ga dai irin badakalar da take faruwa. A jiya a lokacin da Abba Gida Gida ya je karɓar Kashim Shettima daga filin jirgi na airport, an ji yana cewa ya zama dole Kwankwaso ya koma jam'iyyar APC, wannan dalilin ne ma ya sa Tinubu ya turo ni har zuwa wajenka domin yana so ya bashi minista na ilimi. Jim kaɗan da bayyanar wannan rahoto, hankalin Ganduje ya yi matuƙar tashi sosai da sosai fiye da yadda baka tunani, mai sauraro. To fa, ka ji irin badakalar da take faruwa a jihar Kano da kuma ƙasa Najeriya kenan. Duka-duka a nan ne muka kawo ƙarshen wannan shirin. Kada ka manta, idan wannan ɗin ya kasance shine shigowar ka ta farko wannan channel ɗin, da ka yi mana subscribers, kana ka yi mana alamar ƙararrawa. Sannan kada ka manta ka yi mana liking a ƙasan wannan bidiyo, sannan ka yi mana share domin 'yan uwa su amfana da wannan bidiyo. Mun gode sosai da kasancewa da kuke tare da mu a kowane irin lokaci. Zamani TV 24, tashar al'umma.